Haka kawai ba hauka ne ake da ba, daga ganin mutum ban san shi ba, ban san daga inda yake ba, ban san aƙidarsa ba, kawai sai ɗauki gida in bashi.
Gaskiya ne malam malami, da a ce haka ake da abubuwa ba su ɓaci haka ba.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Ita gwamnati nan wai ta tanadar mana ne wanda za mu je mu yi, ko kuma za a ƙarasa tunkulta mu a mai da buɗe kafaffun ƙarfi da yaji mu zauna gida. Ni bakin ciki ɗaya ma ke damu da Allah bai. La ilaha illallah, alƙur'an gwamnati ba ta yi biya na wannan asarar da ne ba. Kaga dai lahata ta kau dabara ta zo ta bata, sannan ga guru na na shashatau.
Kai mana shiru, kotu za a kai ku.
Kotu.
Cikin garinmu na hito ina waƙa waƙa da ni da ƙato, wato na yi da
Na ce da kai ka je gurin yarinyar nan Fauziya ku daidaita, amma ka ki zuwa ko?
Kiɗin ne Aminu, abin da kake bai kamata ba, bai kamata ba a cewa sata da ci banban ba. Kalli dan Allah irin wayar da kake murza, ya kamata mu ka shigo da mu cikin sabgar nan eh.
Ka gane, kakka mu lokaci ne.
Doctor, Badar, doctor.
Stella, eh!
Badaru, Badaru, doctor.
Daɗin Kowa.
فلا تعجل أمرك واستدمه فما صلى أصاك كمستديم هي الدنيا أقل من القليل.
Wake buruntu anan, wake mana buruntu. Ye?
Malam, ni ce fa.
Haba Ladungo. Da girman ki gode gode Ladungo, ki zo ki rinka mutane buruntu cikin gida saboda Allah. Haba.
Amma malam, kai ma da wata magana kake. Ai ka san dai da gangan ba zan zo ina bari ba. Kwanuka ne na ɗebo na wanke-wanke, murfin ya sabace ya faɗi.
Alƙur Allah Dingo, buruntun ne ba daɗi sai ja cikin makwarkwaɗar kaina. Yanzu nan gurin da yarinya ne ce bintalo ko kandala suka wannan buruntun ɗakina nan wallahi dukkan addabe su. Kuma sa'a ɗaya da kike sauri kike magana, Allah. Allah da hanna tsammaci cewar akwai nan ce ta makwabta ta saɗaɗu. Ta zo nan za ta zake mana ta aje isa sandan da in mata mamu ga 'yar bakwalar uba. Allah. Baba. Ladungo. Wai ni kwana biyu ma Allah da iko sa ban ji motsin 'yar burguma akuyan nan ba. Anya. Anya ba ta aran gaba da baba wurin mahauci ba ko ta sha kaifi. 'Yar bakwalar uba da mun huta.
Ani ma hakan ta faru zan fi kowa farin ciki saboda ban da ikon ajiya a cikin gidan nan. Komai na ajiye ta zo ta cinye min. Ɓaran min da wancan, tuntsirar da wancan, cinye wancan. Mutane su riƙa abu sakaka. Banza fitinanniya mai ta'adin tsiya. Mutane suna kiwon Allah ya isa.
Ke da bari uwar gida. Har yanzu na tuna wannan. Kunshin waken nan da na kawo nan gurin za a zo a man alala wai ina murmari. Ni ga wai ni ga mai 'ya'ya da mata in kawo ake man alalan nan. Amma yar bakwalar ubar akuyan nan ta zo ta surna da baki sai ta taimaka waken ta tas. Ta zo ta yi mun kundungul. Wannan abin da ya sa mutane har ba san girman maƙwabtaka ba alƙur'an. Wai ka nika kiwon dabba amma baka san darajarta da mutuncinta ba, alhali muna jin malamai kullum suna faɗa. Sukan ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lokaci ba san hakkin maƙwabtaka ba. Ba zan musu mugun baki ba, Allah ya shirye su. Allah sa su gane.
A'a, Aminu na. Aminu na. Bismillahirrahmanirrahim. Me ake yi ne haka, Aminu na?
Wallahi ina ɗan tura wani saƙo ne.
Saƙo na me?
Wallahi abokaina nake tura wani saƙo.
Aminu kenan.
Yawwa, dama Aminu, ina so in maka wata tambaya kuwa. Wai maƙudan kuɗin nan da ka ba mahaifinka, a ina ka samo su ne?
Inna kenan.
A'a, kamar ya inna kenan? Tambaya ka nake yi, na wane ne?
Inna, ba na ba ne ba.
Aminu, ba ka gaya min gaskiya ba ko?
Kai, inna, na ce miki wannan kuɗin ba na ba ne ba.
To ai na ji ka ce ba naka ba ne, shine na ce na waye?
Dan Allah dan Annabi inna, ki ƙyale ni.
In ƙyale ka ma Aminu? Ta yaya za in ƙyale ka? Ka shigo da wannan maƙudan kuɗi haka ban tuhumi ina ka same su ba.
Ai Allah ne ya bani. Duk abin da Allah ya mutum yana da niyya ai zai samu, ai dole ya samu ko?
Aminu, na san duk abin da Allah ya yi yana da sila. Tambaya ka nake yi, ina ka samu wannan maƙudan kuɗin?
Ke Ladingo! Ladingo! Wannan barin da iske ta.
Yawwa, barka dai.
Yawa, barka zuwa.
A kana da cajar Nokia?
Eh, akwai. Wani irin kai kake nema?
Irin mai siririn kan nan. Amma fa original ɗin. Na gaji da sayan caja kwana ɗaya kwana biyu ta ƙone.
Ba matsala, muna da ita.
To.
Bari na ɗauko ma.
To.
Yawwa, gata.
Original ce ko?
Ƙwarai kuwa, original ce.
To, nawa ce?
Ka ba da 500.
500?
Ai, na gaya ma original ce ai.
Kaga, me ya sauƙinta?
Ka san ita wannan original ce. Shi yasa na ce ma 500 ce. Amma akwai ƙananu wanda ba su kai ta kyau ba. Akwai ta 150, akwai ta 200. Kaga wannan tana da kyau, ka sai wannan, gaskiya za ka ji daɗin ta.
Amma duk da haka ai ta yi tsada. Ta yi tsada.
Ya dai?
Kuɗin ne na rasa sama ko ƙasa.
To, ko zubarwa kai ne?
Kai, anya, ni ɗin zubar da kuɗi? Kuɗin nan ba zubar da su ne ba, kwashe su aka yi. Kaga, ka yi haƙuri.
To.
Na ɓata maka lokaci. Ban ga kuɗin nan ba.
A ba matsala.
Yawwa.
Ba komai.
Yawwa, yawwa.
Ba komai.
Ka gaya min mana.
Kai Ladingo.
Nake so.
Kai Ladingo. Ya za ki zo ki tasa yaro a gaba saboda Allah, saboda Annabi ki dinga zana na mai tambayoyi haka? Daga Allah ya ma yaro ki dan dogo. Waina. Nan wurin zamani. Ke Ladingo. Alƙur'ani Allah ki kiyaye ni da irin wa'annan miyagun tambayen da naki. Ye? Shi arziki? Ai kashi ne tako shi ake yi ko? Shikenan kuma Allah ya agaza mana yaro ya je ya tako. Shikenan a kin zo kin fitittike. Sai zirna na ma wannan yaron miyagun tambayoyi kike, Ladingo. Eh? A so kike ce maki sata yake yi ko damfara ko yankan aljihu ko kuma a'a moɗi yake zuwa yake yi?
Baba, na gaya mata Allah ne ya bani, amma sai ka mata tambaya ta take, sai ka mata tambaya ta take.
A to, yanzu ake da Allah ne ya bashi ko? Ye? Ba wani ƙato ba. Ye? To ni dai ɗana Aminu. Baya sata, baya yankan aljihu, baya moɗi, sannan kuma baya yin zamba cikin aminci. Ki kiyaye ni Ladingo, alƙur'an ki kiyaye ni.
Malam, ni fa ban ce ban yarda Allah ne mai bayarwa ba. Na yarda Allah shi ke bayarwa, amma fa komai na duniya yana da sila. Duk abin da ka gani yana da sila, malam. Shi yasa nake tambaya sai ya gaya min menene silar.
Wayo Allah. Allahu akbar kabira. Ladingo. Dan Allah. Dan kaddamar sadiqar rahmatul bushara Ladingo. Ki rinka yin mutane kyakkyawan zato. Ki rinka yin mutane kyakkyawan zato, Ladingo.
Wannan hanyar da ka ɗauko mana ba mai ɓullewa ba ce. Tsakani da Allah, wannan hanyar da ka ɗauko wallahi ba za ta taɓa haifa mana ɗa mai ido ba.
A ce yaronka kamar wannan izo da wannan maƙudan kuɗi cikin gida, malam, ba za a tambaye shi sanadin samunsa ba. Gaskiya magana tsakani da Allah, wannan ba tarbiyya ba ce.
Kin ga irin waɗannan miyagun tambayoyin nan naki? Alƙur'an su suka halaka da mutanen farko. Wakati lafuhum ala anbiya'ihim, suka zo kuma suka sassaba da annabansu, su zo su tutse annabawansu da miyagun tambaya, kuma ko suka zo suka halaka. Ke ma in kina so ki halaka din, in kina so ki halaka Ladingo, to ki cigaba da irin wannan tambayoyi.
Wato malam, haka kace kenan.
Eh, haka din da ce. Ye? Kin ga Ladingo, kin ga daga yau littafin nan na irin wannan tambayoyin na ɗauko na rufe, na rufe.
To yayi kyau. Allah ya ji shi mu alkhairi.
Ladingo, amin, Ladingo, Ladingo, daga yau na rufe shafin wannan tambaye tambayar.
Baba, ai ta fita.
Ah, ta ma fita? Yau ai gara ma haka. Aminu, kana ina?
Nan baba.
Dan matso nan kusa. Dalla Aminu, ka ji ko? Aminu na.
Eh baba.
Idan Allah ya sa ka fita, da Allah ka ɗan samo man zabbi guda uku. Kar ka zurfafa, kar ka zurfafa Aminu. Ƙwaya uku sun isa 'yan dakwali haka. Da Allah a soya su sosai. Yau ka san rabar da in ci nama Aminu. Alƙur'an tun da ake takutuwa Aminu. Bakin nan nawa ka san ya saba da ɗanɗano. Ban ci nama ba Aminu. Eh, da Allah a daure ka ji?
To ba wani abu in Allah ya
Yau Allah ya ma albarka Aminu na.
Why? Why? Abiola ti kú. Láyéláyé padà wá. Abiola ti kú. Oh my God. Abiola ka tafi kenan. Abiola ti kú.
Má sunkún mọ́, pẹ̀lẹ́.
Abiola ti kú. Láyéláyé padà wá. Abiola ka tafi kenan.
Ki daina kuka. Wannan kukan bai da wani fa'ida. Allah ya ƙara haƙuri.
Ki yi hankuri, Stella.
Abiola ka tafi kenan. Ba zan sake ganin ka ba. Sister.
Sorry, sorry.
Ba zan ƙara ganin shi ba. Sister.
Haka Allah ya tsara.
Abiola ti kú.
Ki yi haƙuri.
Abiola ti kú. Abiola.
Ki yi hankuri, za mu tafi.
Ó ti kú.
Allah ƙara haƙuri.
Ó ti kú. Ewo. Ewo. Ọlá Abiola ti kú. Ọlá Abiola ti kú. Ó ti kú.
Doctor, wai dan Allah me ke damun Badar ne?
Eh, zazzabin malaria ne da typhoid.
Ya Rasulullahi manzan Allah, Allah na gode ma. Allah Ubangiji ya yaye masa, Allah ya bashi lafiya.
Typhoid ne wa da malaria.
Eh mana, ai ni alhamdulillahi. Ubangiji Allah dai ya sawaƙe masa kawai.
Oh, kin ji tsoro ki mayar lasa ne?
Wallahi kwa dakto, na ɗauka wannan jarababbiyar lasar da ake fama ne. Ai gara a ce malaria ce da wannan lasar. Allah dai Ubangiji ya baka lafiya, Badaru.
To, akwai wani alluran da za masa na kwana 3. Allah ya da zai samu warkaswa.
To mun gode doctor.
Eh, amin.
Mun gode sosai.
Badaru.
Ya ɗan samu bacci ne tun kamar minti 10 haka.
Sannu ko?
Yawwa, mun gode likita.
Yawwa.
Mun gode sosai.
Ba matsala.
Assalamu alaikum.
Honorable.
Shigo ne?
A bismillah, shigo mana. Honorable, honorable. Honorable kenan, daga ina haka?
Wani abu ne ya faru, ban ji daɗinsa ba.
Menene ya faru kuma?
Ni da ƙanin Alawiya ne. Kawai dan ina neman yarsa da aure sai nemi kawai dinga keta ni.
Babu ruwanka da shi. Alawiya kake so. Irin wa'innan yaran alkhairi suke so. Da haba-haba da hasafi, don haka babu ruwanka da shi.
Zubi, ki daina ɗaukan abin nan da wasa. Yaron nan ya ɓata mu rai.
Ka yi haƙuri, mai tarko baya ɗaga kara, kuma maza ba sa fushi don ba a san maza da fushi ba. Haba na Alawiya, ba da kanka a sare. Haba na Alawiya, ba na son garanka yana ɓaci. Haba, ka san me? Ni da wata shawara nake so in yi da kai.
Wace irin shawara kike da ita, Zubi?
So nake ka shirya mu je studio ka yi hoto mai jan hankali. Ka tura wa Alawiya 'yar kyauta, ko da da turare ne mai tsada.
Allah ko?
Allah kuwa za ta tuna da kai. Ka san mu mata wanda ya damu da mu da shi muke yi. Kuma ka san kyautan turare ba a mantawa.
Amma kin zo da business mai kyau.
Ai idan za ka fita tawa sai ka cinye zuciyar Alawiya da su. Ai zan saita maka hanya iya saiti.
Haka nake son ki, Zubaida. Kin share min damuwata. Abu ɗaya ne kawai ya rage miki.
Me kenan?
Ba wani lemo, ba wani snacks, ba ɗan ruwa haka da zai ɗan jiƙa min maƙoshi, duk babu.
Honorable kenan. Kwana biyu ne gaba ɗaya kwastoma sun yi wahala. Babu kuɗi kuma irin duk jalin ya karye, ban da kuɗi wallahi.
Ah, haba.
Allah kuwa.
Shi da girman ki a cikin rashin kuɗi. Ai sai Allah ya tambaye mu. Zubi, Zubi. Kar ki damu. Dinga zama ba kuɗi?
Hai honorable.
A'a.
Hai honorable.
Ki daina zama ba kuɗi. In an jima zan dawo ki raka ni jin ɗau hoto.
Ina matsala.
Yanzu zan je wutan unguwa.
Ina sauraron ka. Godiya nake, honorable.
Hello? Hello?
Hello, my dear. Yaya haƙuri?
Oh, we thank God.
Take heart, hmm? May his soul rest in peace.
Amen.
Take heart, my dear. May his soul rest in peace.
Amen. Zan so mu haɗu. Akwai wani magana.
Ta mece ce?
No, ba zai mu yi magana a waya ba.
Okay.
Yes, I have to see you. It's urgent.
Okay. We find time tomorrow.
Okay. Okay.
Is it okay for you?
Okay.
Daurewa za ka yi, mai rashin lafiya dole sai iya cin abinci, ba don ana so ba, ci za ka dinga yi kamar magani. Daure ka ɗan dinga sha, yanzu shayin nan ma ya gagare ka sha, Badaru. An san ba daɗi amma daurewa za ka dinga yi ka sha. Ɗan kurɓi. Wa alaikum salam. Ah, yan dubiya ne haka, lafiya ƙalau. Sannunku da zuwa.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki?
Gashi nan da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Badar, ya jikin?
Amin ya Allah.
Sannu fa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Jiki ya ƙi daɗi.
Allah ya sa ba shegiyar cutar nan lasa bace ba.
A'a wallahi ba lasa ba ce. Ai malaria da typhoid ne yake damunsa.
Shege ba, amma fa.
Haba, haba dan Allah. A asibitin ma kuma saboda Allah sai kun nuna hali?
Kai fa Wizin nan wani sa'in ba ƙaramin banza ba ne ba, wallahi tallahi. Mugun banza ne kai.
So nake in ce ya buga Loki da ba wannan shegiyar cutar nan ba ce lasa.
Ya kamata dai saboda Allah ku dinga yin abin da ƙuda zai bi ku. Ku dinga abin da ya kamata mana. Allah ya kyauta.
Ga wannan abashi.
A'a, to kuma har da wahala haka. Allah ya saka da alheri. Badaru, na ce tunda yanzu Allah ya sa abokananka sun zo, bari na koma gida na samu na ɗan yi wanka. Kaga tunda muka zo asibitin nan ban samu na yi wanka ba. Ai za ku ɗan tsaya ku duba min shi ko don Allah in je in wanka.
Ba komai zaki.
Sai dai na ji likitan na cewa watakila zai iya canja mana ɗaki, to tunda dai kuna nan kafin in zo in ma ya zo ba matsala. Bari na je.
Ok, shikenan. Amma ai ya kamata a ɗan mai farfesu ko.
Farfesu kuma?
Ga wannan ba yawa, ɗan mai farfesu.
To, to madalla, an gode. Allah ya saka da alheri. Da Allah ku sa shi ya ɗan sha shayin da kayan marmarin ko?
Ok, ba Wizi zo ba shi ko? Tunda
Mutumina, wannan fararen fa haka farar.
Ya take ne niga? What's up?
Mu fa yanzu ina gaya muku, na fuskanci ba kwa jin magana. Na gaya muku, na gaya muku, sa ido ne ba na so fa. Eh?
Ba fa batun sa ido ba ne ba. Ya kamata a ce a rayuwar nan mu ma ka ɗaga mana leg. Eh, mu ji iskar duniya. Ko ya ka ce Wizi?
Baba, wa ina ka samu kuɗi ne?
Baka ji me nake faɗa ba ne ba? Na gaya muku fa, na gaya muku, na gaya muku, sa ido ne ba na so.
Ni dai 2K nake so don Allah.
Me za ka yi 2K?
Ha, na faɗa maka 2K nake so.
Kai. Oh! Wace yanzu ba aka ba babarka kuɗi ba, ta je ta ma farfesun jarmiya 'yar Abuja.
Ato.
Ka bari a yaga mana namu mana.
Wallahi, abin da ya kamata kenan.
Nazir! Nazir! Naziru! Ikon Allah. Ina ta magana kana ji na?
Wallahi Umma, ni ban ma san kin shigo ba.
Ya za a yi ka sani? Ka toshe kunne da wannan abun naku. Kullum ku dai waƙa a kunne. To joni, ngurtoɗa yaasi, mi yiɗi kuma e woodi haala ko ngadeten joni.
Ko mi waɗi kuma?
Wala ko ngaɗɗa, amma ngara e woodi haala ka ngecceten. Ummoya joni.
To mi wara.
Taso.
Umma.
Dama maganan da nake so mu yi, ka je gun Fauziyan kuwa?
Wallahi Umma, ban je ba.
Saboda me? Tambayanka nake, saboda me?
Umma, ni dan Allah ki bar maganan nan.
Kaga, tsaya. Wane irin a bar maganan nan? Umarni fa mahaifinka ne. Ya kamata ka je ku daidaita da yarinyar nan, bari in gaya maka. Domin a samu a faranta mahaifinka rai a gidan nan.
Gaskiya Umma, ni ba zan iya ba.
Nazir, ni za ka ƙare wa kallo ka ce da ni ba za ka iya ba? To bari in gaya maka, ka yi ƙoƙari ka je ku daidaita da yarinyar nan.
Haba Umma, yarinyar nan fa ƙawar Alawiya ce fa, aminiyarta ce fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a wani hadisin ka gani ko aya ka gani in ƙawar Alawiya ce ba za ka je gunta ba ku daidaita? To bari in gaya maka, a matsayina na mahaifiyarka na baka umarni ka je ku daidaita da yarinyar nan, bari in gaya maka, domin mu samu farin cikin mahaifiyarka a cikin gidan nan.
Umma, Fauziyan nan fa aminiyar Alawiya ce fa, kud da kud fa.
Yanzu Nazir, in haife ka da ciki na, ina gaya maka magana kana bani ansa?
Umma, yanzu fi sabilillahi ya dace? Wai ni kamana wai sai an zaɓa min matan da zan aura? Haba Umma.
Ni kake gaya wannan maganganu? Lalle wuyanka ya yi kauri. 'Ya'yan zamani.
Umma, dan ya Rasulillahi ki duba wannan abin ki ga. Ai a da ne ake wa mutane auren dole, ba yanzu ba. A da ɗin ma a ƙauye ake wa'innan abubuwan, ba yanzu ba Umma. Dan Allah Umma, ki duba wannan abun mana Umma.
Zamani. Na gode. In haife ka da ciki na, mi danyi ma e reedu an Nazir, e mi yi ma haala a ndaaraya. Ikon Allah, mi yetti use. Madalla.
Umma, dan Allah ki daina kuka, Umma. Saki haƙuri, to zan je shikenan, na ji zan yi. Dan Allah Umma, ni karki kuka.
Haba Nazir. Ya za a yi wannan abun? Ka san inda nake da mala a gidan nan a game da wannan, kullum ce yake cewa ni nake daure maka gindi a maganan nan.
Ki haƙuri, to Zan je, ki haƙuri Umma, dan Allah karki kuka, ki haƙuri. Umma, in kika zubar min da hawaye ai ba zan ji daɗi ba, dan girman Allah Umma ki haƙuri.
To ka yi ƙoƙari ka je ku daidaita.
Zan je, Umma.
Salamu alaikum. Baban Badaru. Ka gani sai yanzu ko? Na ce da Allah ko da 50 a gurinka, na ga wata agwaluma ne mai kyau ina so na siya kuma bani da canji. Wallahi jikin nasa ne ya yi tsanani sosai.
Kika kwana a can ba tare da izini na ba, kin tambaye ni?
Ai na ga bai kamata a bar shi shi kaɗai ba, kuma har waya ma na ara ne ta ƙoƙarin kiran layinka amma ba na samu.
Shiga ɗaki.
Na'am. Ka ce na shiga ɗaki.
Shiga ɗaki.
Gai. Ya aka yi ne?
Abi, fine wallahi, ya aka yi ne? Wayyo Allah na. Kai. Ya gari ne?
Ina fatan dai ka gama rubuta mana wannan waƙar ko?
Kai, wallahi ban rubuta waƙan nan ba.
Kai. Kana da mugun slow wallahi tallahi.
Kai, ba wai slow ba ne. Ba ni da inspiration na waƙan nan ne. To so kake in rubuta anyhow kawai?
A'a, I don't mean that.
A'a. Haba. Ƙwaƙwalwa ta ce gaba ɗaya ta cushe. Wallahi na samu writer's block.
Ban gane ba.
Matsala nake da shi a gida. So shi yake contributing ya sa ni a cikin wannan yanayin wallahi.
Ka gane, to akwai abubuwan da ya kamata fa a rayuwa kana kau da kanka. Saboda ka ga yanzu zai iya zame ma matsala. Ƙarshe a ce gaye kaman ka ya kamu da hawan jini, ka ga da matsala.
Ivy, akwai abin da za ka iya manta da shi. Akwai kuma abin da ba za ka iya manta da shi ba.
Haka ne.
Wai don Allah Ivy ka kalle ni. Wai a ce kamar ni, ni ne za a zaɓan ma matan da zan aura? I'm serious, wannan ba abu ne na dariya ba.
To wannan wace ce?
Wannan yarinyar mana, wai wace ce Fauziya take kowa?
To ni ban ga abin damuwa ba da an baka mace kake wani damun kanka.
Haba guy. A wannan ƙarnin da muke ciki, a ce wai za a zaɓan ma matan da za ka aura, za a ma auren dole kenan. An wuce wannan ƙarnin. A da ake haka, yanzu ba a haka. A da ɗin ma mata fa ake wa ba maza ba. Amma yanzu haba, we are in a computer age mana.
To yanzu me ka yanke?
To me zan yanke? Kawai na dai bi umarnin Umma ne da Dad saboda ba na son ransu ya ɓaci. Kawai shi yasa zan je, amma in ba haka ba wallahi da baran je ba.
Wato ni abin da na gani, ka san me ya kamata mu yi? Mu yi addu'a. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Kawai ka je ka kawai, ba ma lalle ba ne a ce yarinyar ta ce tana son ka.
Kuma haka ne fa. To mutumina, ya za a yi? Mu je ka raka ni mana anjima.
Kai, gaskiya ban da lokaci.
Kamar
Ina da wata sabga da zan je ne.
Malam, da Allah wace sabga kake da ita? Dan Allah mu je ka raka ni anjima wurin.
Kai ina, Jamila ya fi sati 3 kenan ba ta fito min hira, sannan na kira ta ba ta ɗagawa.
To me ya faru? Me ya haɗa ku?
Ba zai wuce magana wannan ankon bikin ƙawarta ta ba da ban yi mata ba.
Ha mutumina, kai daman matsala na da kai mako, in ba haka ba haba da Allah. Dan ankon nan a ba su mana.
Ka san me? Akwai mashawarar da na yanke.
Okay.
Akwai gidan ƙanwar babanta. Ta sani da ita. Ka gane?
Okay.
To zan je kawai in kora mata bayani. Saboda kar su ga na janye su ce na yaudare su.
Yanzu dai ka gane da Allah ka share ta. Mu je ka raka ni, in ya so idan muka dawo gobe ba sai in raka ka wajen ta ba.
A'a. Ka gane?
Kawai dai kar a dai samu.
To kawai ka je kawai, ni yanzu ma ka gane ni ma kawai wani zan yi dama zuwa na yin faɗa ma za ka raka ni, to kuma tunda kai ma ga naka matsalar, ni yanzu zan wuce kawai. Eh?
Shikenan.
Guy, ka san wani abu kuwa?
Ya aka yi?
Wato za ka zama kai ne guy na farko a daɗin kowa history wanda aka yi masa auren dole.
Get out da Allah.
Badar, tafiya zan yi. Na gaji da wannan mugun halin baban naka. Badar, duk da girma na, duk da yawancin shekarun mahaifinka, amma ban wuce ya tozarta ni ba. Don haka na riga na yanke hukunci, wallahi gidan mu zan tafi.
Baraka, dan Allah kada ki tafi ki bar ni. Idan ya kika tafi kika bar ni ban san ya zan yi ba Baraka, dan Allah. Kada ki tafi ki bar ni.
Wallahi bakin alƙalami ya bushe Badar, ba zan iya haƙuri ba. Dama ƙaddara ce ta sa na aure shi rabon wayannan 'ya'ya. Amma in ba haka ba har yaushe? Kullum shi kenan burin sai da ke ni. Duk irin ƙoƙarin da nake a gidan nan mahaifinka baya gani.
Shikenan. Mu tafi tare, Baraka, mu tafi tare. Idan kika bar ni wallahi ni ba zai kashe ni Allah Baraka. Mu tafi tare.
Tafi da kai gidanmu.
Eh, Allah Baraka mu tafi tare.
Badar, ba zai yiwu ba, kai haƙuri ka zauna a gidan mahaifinka. Kuma ina shawartar kada ka ci gaba da yi masa biyayya. Dole ne mu yi haƙuri Badar, amma wallahi barin gidanku ya zama dole.
Baraka ba yadda za ki je. Eh Baraka.
Ga kuɗin da abokinka ya bayar ya ce a dafa maka abinci. Ban samu dafawa ba, ina shiga gidan ya hau ni da sababi ya dinga duka na. Ka duba ka ga jikina babu inda bai farfasa min ba har bayana. Wallahi babanka mugu ne. Ina baka shawara. Duk ɗa na gari Badar yana alfahari da mahaifinsa. Don haka ka yi haƙuri ka zauna a gidanku. Babu wani abu, kana tare da Allah. Kuma ban rabu da kai ba, ai muna tare. Tunda na aihu a gidanku ga ƙannenka nan ka kula da su. Insha Allah zan dinga zuwa ina kawo muku ziyara. Ka yi haƙuri. Kana tare da Allah, Allah zai taimaka ma.
Baraka yanzu tafiya za ki ki bar ni. Baraka kar ki tafi. Baraka kar ki tafi dan Allah. Dan Allah kar ki tafi Baraka. Baraka kar ki tafi.
Aminu, kana ina ne? Ye?
Malam. Lafiya kake ta kwala Aminu wannan kira?
Eh, lafiya kalau. Ina Aminu ya tafi ne?
Malam, kai ma ka san dai lokaci yanzu ba za ka taɓa samun Aminu a cikin gidan nan ba.
Na? To. Allah, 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 sanya dai baki borata min shi ba ya gudu ya bar gidan nan Ladingo. Wallahi tsoron ki nake.
Malam, gaskiya tsakani da Allah ka daina gaya min irin wannan magana. Ya za a in boranta ɗan da na haifa a cikina? Gaskiya bana jin daɗin wannan kalaman naka, gaskiya ka canja kalamai.
To Ladingo. Kin ga Allah ya ma yaro arziki? Ye? Wannan kika nan fa kika je kika tutse shi a ɗaki. Ye? Kika shige masa wani tambihi mara daɗi, mara daɗin jin magana. To, idan ka ai sai a sa yaro ya zo ya tunzura, ya zo ya gudu ya bar gidan nan. Kin ga in ya shiga can ma sai ya je ya rinka ɓannatar da dukiyar da ya samu ba saboda Allah Ladingo. Ye? Kin ga mu sai abin mu kenan mu tashi a'a fankan fa yau. Ga arziki ya zo amma kin kora. Wallahi kin kora.
To malam, ni dai tun da safe da aka yi maganan nan, ka ce mun in bar ta kan ƙara ɗaga ta. Ne alƙawari a rayuwata, ba zan kuma ɗaga wannan magana ba daga nan har Allah ya tashi alƙiyamarsa, har in koma ga Rabbana. Na batta.
To yanzu ina Aminu ya tafi ne?
Ni ma ban san inda ya tafi ba.
To Allah ka sanya kare manta da sattuna. Allah ka sanya kare manta da sattuna.
Wani sako kuma malam?
Wallahi Ladingo kin san bakin nan nawa. Na dan ya dan saba da jin dan galmi galmi. Ko kuwa in ji dan gishiri gishiri haka ko kuwa yar manda manda. Ta dai dan samu min yan zabi guda uku. Eh, a dan soya su kin ga masu yan dakwali haka zabi, kin san zabo ya fi kaza zaki.
Zabi fa malam.
To uwar gida, tunda Allah ya kawo arziki ba sai a kecire ni ba saboda Allah. Da can an ci? Allahu akbar, Allahu akbar Alawiya. Ina ma Alawiya tana nan. Da sai ta ɗauko tarho ɗinta yanzu yanzu nan. Sai ta buga mashi yanzu na zaki ga an gano inda yake. Kak. La ilaha illallah.
Sannu. Sannu Olabode, ya haƙuri.
Hakuri. Gode Allah.
Sannu Olabode. Ka yi haƙuri kaji. Idan ajali ya yi kira sai an tafi.
Gaskiya. Gaskiya.
Gaskiya Abiola yaro na kirki ne kuwa. He's a nice boy. I love you so much.
Ka yi haƙuri. Ka yi masa addu'a. Addu'a za ka rage masa.
Takardar da dama ta riga fata.
Gaskiya
Sai a yi haƙuri. Sannu.
Take heart, Olabode. Take heart, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Sannu.
Mun tausayi. To mu za mu wuce, Olabode. But please take heart. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri. Sannu ba komai.
Mu wuce ko?
Ka Malam Haruna.
Malam Malami.
Gaskiya bagwara nan fa an rangada musu mutuwa. Ya ban tausayi.
Gaskiya kam. Abin tausayi sai dai haƙuri kawai.
To kuma abin ji shine. Wannan mara da muke ciki ta matsi. Babu kuɗi a gari. Kuma su suna tsarfe-tsarfe na harkar mutuwar nan.
Haka ne.
Shi ke ganin ya zai yi.
Olabode yana da yadda zai. Yana da rufin asiri fa.
Haka ne, Malam Haruna.
Ba abin da zai gagare shi.
Ai a daɗin kowa duk inda ake wani buga fasta. Ko invitation suna ma shi ke. Gaskiya haka ne. Zai iya.
Malam Malami.
Na'am.
Ni zan baka wannan labarin.
Gaskiya na san.
Ni na san wane ne Olabode.
Haka ne, gaskiya ne.
Na san duk wani harkokinsa.
Iko Allah. To, Malam, ya za a yi sai haƙuri. To, zan wuce kasuwa siyo sitati.
To.
Eh, sai akwan biyu.
Ni ma shagon zan koma.
Allah taimaka.
Insha Allah.
Allah taimaka.
Allah kaddara saduwa.
Amin,
Na gode. Madalla.
Bad yaya ne?
Ya. Da gaske? Me yasa ka zo da Dalla, me yasa ka zo da za ka kawo mana ita nan?
Kwantar da hankalinka, ka saki fuskarka, kamar kai murna yarinyar nan ta zo mana. Ha, kin ga mutumin ko an binciki fayil ɗinsa ko?
Sannu, ya jiki?
Tana ma sannu.
Da lafiya.
Yana amsa, kin san zafin ciwo ne sai a hankali.
Allah ya sauke, Allah ya sa kafara ne.
Amin. Kin ga da kika zo yanzu ya samu kuzari a jikinsa.
Ni zan wuce.
To shikenan.
Ga wannan.
Yawa. Bara in taka mata. Bara in taka mata.
Nazi.
Hello, gaye, ya aka yi ne? Masha wallahi lafiya ƙalau, ya gari? Wallahi kaga kuwa bana gida wallahi. To, not too good, not too bad. Wallahi ga nan na ɗan fito ne na zo rage lokaci wajen wata yarinya. Dan Allah. A to, abin da zai faru shine kawai ka jira ni yanzun nan, ga nan zuwa. Jira ni na gaya ma, ga ni nan zuwa yanzun nan. Ok, to shikenan. Ya dai?
Lafiya lau. Nazi.
Kamar ba guri na ka zo ba. Me kuma na tsaki? Yanzu fa na ji kana gaya wa abokinka wai ka zo rage lokaci gurin wata.
Wai dan Allah komai ne abin magana? Dan abin da na faɗan nan yanzu shi ma ya zama abin magana? Haba da Allah.
Ni sai nake tunanin kamar baka damu da ni ba.
Look Fauziya, ni fa da ni da ke mutunci ne a tsakaninmu. Kada kuma ki manta ke fa ƙawar Alawiya ce. Ina fatan kin gane. Kuma na zo nan wurin ne ba don wani abu ba saboda kawai in bi umarnin iyayena. That's all.
Oh, kana nufin takura maka ma aka ka zo gurina ba yin kanka ba ne?
Something like that.
To, yanzu menene matsayinka a guna kenan?
Matsayina shine na zo ne kamar yadda aka umarce ni na zo wajenki. Saboda haka ina shawartar ki da kada ki ɗauki abin da wata siga a cikin zuciyarki.
Ba damuwa.
Kuma kar ki ɗauki abin too hard ko kuma too serious saboda we are just friends. Kin gane? At least we are friends. Saboda haka ni ina da ma wani uzuri ne. Ina son ɗan je wata sabga, saboda haka na gode, sai an jima.
Dalla ware da Allah kwarkwar. Kawai babe ta zo kawai maimakon ka saki fuskar ka. Kawai ka wani ɓata rai. Wa ya gaya ma in ana rashin lafiya ana cin abinci kaɗan ake ci?
Ka ji banza. To ai na ji sauƙi ai.
Banza, wallahi ba zan ba da ba.
Ka ji wannan ina ni aka wannan abincin. Dalla ko guda biyu.
Kan Allah ware da Allah, kawai bacin yarinya ta zo maimakon ka ware ka saki fuskar ka. Ku gaisa amma kawai ka wani ɓata rai.
Kai ba za a gane ba ne.
Ba wani.
Ni ba ta yarinyar nan nake ba yanzu.
Amma ta kama girki ka janye hawa na lallashe hannu kake yi?
Iyo. To ai taimaka mata ne. Yanzu idan ban ja girkin nan ba lalacewa zai yi.
Kai banza ne, baka da wayo. Ka saukar da kai, ka daina mata fuska. Ko ba komai za mu dinga samun gara.
Allah mutumi na.
Ya wuce wai, wallahi Allah ko ba komai za mu sha gara.
Ka ji banza kwaɗayi.
Ba za ka gane ba. Wallahi Allah yarinyar nan tana masifan mugun loving ɗinka.
To sai me?
Sai ka miƙa wuya.
Kamar ya?
Ka miƙa wuya bori ya hau.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ni fa yanzu soyayya baya gabana kwata-kwata. Yanzu babban buri na na ji ni a kakin soja da bindiga.
Waina! Waina!
Malam, dan Allah dan Annabi ka saurare ni malam, mu zo ƙarshen wannan al'amarin.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ya daina yake wani kwala min kira sai ka ce wacce ta yi sata.
To sharrin da kika je kike min ya da kunne na. Kar fa ki manta goshi ni fa yar uwarki ce har da zaki je ki zauna kina min sharri.
Halinki na faɗa, ai ban ƙara ba, ban kuma rage ba. Ai abin da yake faruwa shi na faɗa.
Na kuka kike yi ne?
Na ji daɗi da kika kawo kukanki wurina, kuma insha Allahu zan iyakacin ƙoƙarina in ga na shawo kan matsala.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alƙur'an nan gaba ina ga rufe ni zaki da duka ladungu. Allah.
Kowa ya san gumina nake sha, ita kuma fa da ta nemi wancan ta tabi wancan tabi wancan, ai na fita wallahi.
Lalacewa ba?
Ka je ka ce ba ta nan, in an jima ka dawo ka ansa.